كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وارحم محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ba mu wannan dama, ya mana wannan ni'ima, muka dawo karantar da muke ko karanta tana ƙara mu kanmu juna ilimi a babin harkar abin da littattafai na fiqhu, bayan dogon hutun da muka yi azumin Ramadan, muna fata Allah ya sa mana. Muka yi sallar Idul Fitr, sannan muka ɗan yi hutu, kuma yanzu gashi Allah ba mu kuma ƙara dawowa. Muna fata Allah ya sa mu sauran rayuwar namu albarka. Muna magana kan kitabun zakat ne, shine magana akan zakka. Muna cikin wannan almadda thalitha, bi ma'ana kaman bagire ko a ce fasalin na huɗu, na uku misali, wanda yake magana fi bayani shurut ansibatul muzakkiyat. Yana magana akan menene miqdar ansib, bi ma'ana nasu nisabi waɗanda ake mazakka, shine kaddara ko sharaɗin da za a ce misali yanzu abu ya kai matsayin nisabi, yanzu a yi mai zakka, na shurut kenan. Wal maqadir al wajibat fiha, sannan kuma me ake badawa. Misali yanzu mutum ya yi sa, alhamdulillah, kuɗin ka nawa ne? Ya ce kaza ne, sun isa zakka. To nawa zan ba da? Shine wal miqdar al muzakkiyat minha. To nawa za a ba da a cikin nisabi? Misali na farko yake cewa an-naqdan wa ma fi ma'anahu. Yana maganar zakka, ana magana kan maganar jinsin kuɗi ne, kuɗi guda biyu da abin da ke da ma'ana irin nasu, bi ma'ana abin da ke aiki irin nasu. Misali azurfa da zinariya, ko zinari da azurfa. Sannan kuma sai a ce misali to ga dala ga naira misali. Kenan dala da naira suna cikin bima ma'ana zinariya da azurfa. Yace wa ma fi ma'ana kuma, domin tasarrufi ka sa misali abu ya zama da kima. Matuƙar za a ba da, a ce an ba da wannan kuɗi ne, an anshi wannan me aka ansa kuɗi ne, da aka ba da wannan abu me aka ansa kaza ne, me ake nufi da wannan kaza shi kuɗi ne, to wannan abun ya zama kuɗi kenan, ya zama abin da za a yi zakka a kan shi. Amma zinariya da azurfa nassan ƙarara shi aka yi nuni a kansa, an gane? To sannan sai rayuwa ta juya, ana kaɗa wannan ana juyawa. Da shi misali ai da wuri ake amfani, ba da wuri da suke lissafi ba. To wannan wuri a lokacin da za a ce da wuri za su ba da, misali za su ba da wurin su. Amma za a koma sai a zo a yi ma takarda mai kima mai ɗan ɗaukar lokaci ba ta lalace ba, a ce kuma shi ne kuɗin. Kuma ba kai kaɗai ba, kowa ya yarda wannan abin shi ne kuɗin. Za ka saya a wurinka, amma za ka sayo da kuɗinka, za kuma a zo a saya a wurinka. Kenan kowa da kowa ya yarda. To shine naqadai wa ma fi ma'ana. An gane? Yace na farko shine az-zahabu, shine zinari. Mun shi az-zahab. Kun san wato kullum abu Allah ya sa mishi albarka shike yin albarka. Allah da ya marmara shi ya zinari, yayi dutse fari yayi zinari, yayi ƙasa laka toka, haka dai ga sunan abubuwa. Amma kawai sai ya nuna zinari ce wannan shi ke da kima, shi za a yi amfani. Inda Allah ya sai ce da marmara za a yi amfani da ita, wallahi da marmara shi ke da daraja. Amma sai to zinari za a yi. Za ga misali yanzu masu neman zinari za a je a samu dutse a fasa, sai a ga zinari tsakin shi haka. Sai a samu zinari a cikin dutse. Gane? Domin shi zinarin Allah ya sa mai kima, shi aka samu albarka. To shi na ga shi az-zahabu. Wa shartu zakatihi an yahula alayhi la hawlu. Shi zinarin nan shi ma ya za shi sharɗin zakarsa sai an samu shekara ta zagayo yana hannunka kuma mallakinka ne. An gane? Mallaka ka ne, kayanka ne, sannan kuma yanzu shekarar shi guda a hannunka. Sannan wa an yaba laga nisaban, kuma sai a ce sai ya kai matsayi na shari'ar ta ajiye shi ne nisaban, bi ma'ana iyaka da shari'a ta yanka ce da kaza za a fara, dole sai a ce mishi nisabi. To wannan zinarin na hannunka ya shekara a hannunka, yanzu kuma ya kai maka nisabi, kawai shi kenan sai zakka. An gane? Wa nisabuhu, ina ce kuma to yanzu zinarin nawa ne ya shekara a hannu kuma ya kai adadin a ce ya kai zakka, ya kai nisabi misali, to nawa ne za a ba da? Yace nisabun ake magana cewa ya kai ɗin nan guda nawa ne? Shine a ce 20 dinara. A samu wannan zinari a dinari gashi nan an kera shi ne da zinari, an samu dinari ɗaya, biyu har zuwa 20. Dinari 20 ake magana, sai ya kai dinari 20. An gane? Don shi yanzu ya kai 20 ɗin, misali ya kai shekara, Ya kai nisabi, ya kai guda 20, nawa zan ba da? Yace wal wajibu fihi rubu'ul ushr. Wajibi a cikin wannan dinar naka guda 20 shi zaka ba da rubu'ul ushr. Me ushri? Shine ɗaya bisan goma. Ko? Sai kuma a ɗauko wannan ɗaya bisan goma sai a raba shi a ba da ɗaya abin da kashi ɗayan huɗu, rubul ushri, ɗaya bisa huɗu misali na ushri. Kamar da a ce misali yanzu, ko? Ina bari in ga waya na. Nawa ne zakka yanzu? Nawa ne abin da ɗin zakka yanzu yake kama? Misalin zakka misali yanzu. Eh? Nawa? Miliyan 17 ko? To misali a zakka samu dot kawai matsaya miliyan 17 misali. A ce yanzu kana da miliyan 17, in aka divide by 40, nawa za a samu? Miliyan 17. Kuma ce misali duk miliyan 1 tana da naira 25,000. 25 sau 17 nawa za a samu? Ko? Ko buga mana gani mu ko abin. To haka kenan in kana da naira miliyan 17 yanzu misali, akwai yan kai ba wani akwai yan kai. To kenan zaka ba da naira 750,000. Abin fitar da sauƙi fa jama'a suke wahal da kansu. Kenan a ce ma misali kaddara kawai miliyan 1 ne nisabin zakkan nan. Miliyan 1 nan zaka cire 1 bisa 40 ɗin shi nawa ne? 25,000. Kana da naira ɗari, abin nan, 975,000. Ba mai ce maka wani abu akan shi. An gane? To shi ne za a ce misali ka cire ka ba da rabu'ul ushur. Shine wajibin fihi rabu'ul ushur. Fa fi kulli 20 dinaran nisfu dinarin. In a ce a ɗauka dinari za ka ba da misali, to ga guda 20 nan sai a ce to ɗauko wannan cikin 20 ɗauko guda ɗaya raba shi ka ba da rabin shi. Shine nisfu dinari. Dinari 20 ɗin gaba ɗaya. Ya ce wa ma zada fa bi ko fa bi hisabihi qalla aw kathura. Yace sannan daga nan kuma abin da ya karu a kai, fa ma zada alama za bi ma'ana fa ma zada ala nisab. Ba maganan wai bayan nisabi ake ba, qalla din ba shi ba ne ba. A qalla aw kasura bi ma'ana fawqa nisab. Ashe misali nisabin nan mun ce misali naira miliyan 17 ne. Kawai sai ashe kana da naira miliyan 19,500. Ba an samu zada kenan ba? Kuma a wurin wani wannan ziyada naka nan kalla ne. Kawai kaɗan aka samu akan saman nisabi. Sannan wani kuma yana da akasar. Shi yanzu ba maganan miliyan 20 yake ko miliyan 19 yake yi ba. Kuɗin shi ya kai naira miliyan 100. Kenan wani kuma za da akasar. Akasaran min nisabi. An gane? To wannan abin da ya saman kaɗan ɗin ne ko mai yawan ne, shi ma za a bi bayansa a lissafa shi a bashi nisabi. Idan mun ce misali kawai miliyan 19 ne, an samu ƙarin kiran misali miliyan 2 da wani abu akan naka nisabi ɗin. Inda nisabin naka miliyan 17 ne kawai zaka ba ɗaya wani abin nan over 40 ne misali ka divide by nashi. Yanzu an ce an samu ya kai miliyan 19,500 ne. To wannan miliyan 2n da ya ƙaru 500 ɗin nan, shi ma sai ka lissafa shi nawa ne zai kama deducting nashi, shi ma sai ka fitar mai da shi. To ba magana kuma aka sar ake yi ba. Me aka sar misali daga nan har zuwa biliyan 1. In ya kai biliyan kawai za ka yi ɗaya bisa 40 ne ka ba da abunka. Gaba ɗaya da kawai. Ce kawai naira misali yana da biliyan 40, nawa zai ba da? Biliyan 1. Eh, shikenan kawai. An gane? Shi ne fa bi hisabihi aqalla aw ƙasar na? In miliyan misali in sadda ana nisabi miliyan 1 ba? A sai an wuce wannan gonar. Nisabi yanzu wato Allah dai kawai shi ke da zamanin sa. Kuma haka za a tsaya kowa dole ya yarda. A yanzu da za a ce misali nisabin nan gaba ɗaya bai kai miliyan 1 ba. In mutum yana da naira 500,000 ta shekara a hannun shi yana juyawa yana kai yana komowa, kuma ta sake waya ga ta shekarar ta kai 500,000 ɗin a hannunsa, a ce a to buga da 40 shi ma ka ba da ɗaya. Sai ya buga ya ba da. Amma yanzu ana magana miliyan 17 ne. Kaga yanzu masu zakka ma 'yan kaɗan ne fa gaskiya. Amma a cikin gama garin mutane fa kam. A cikin gama gari masu zakka 'yan kaɗan ne. Dan ba wai kowa ne mai ɗan kasuwa ne irin dai misali shiga ka fito ɗin nan kawai.
Ka kasa ka tsare, ka ce kana da miliyan 17 kuma sun zagayo, har ma sun samu yan kai, an samu ziyada kalla auka sura ba. Ba kowa da kowa ba ne ba. An gane? To Allah ya ba mu ikon tsarewa. Muhimmin kawai dai shi Allah biyayya yake so. Kana da shi ka ba da, baka da shi ya san baka da shi. In an zo ana layin masu shi ba za a tambaye ka ba, za a saka cikin layin ba, ko kiran ka a layin ba za a yi ba. Amma kana da shi baka ba da ba, sai ka ansa kira. To wannan shine magana akan zinari kenan ko? Yace wal fidda, sannan sai kuma akwai azurfa. Wa shartuha al hawl, ita din ma azurfan kaman zinari ne. Ita ma sharɗin a ce ta kai matsayin za ka yi mata zakka a haƙƙin ka kai matsayin ka na musulmi ta shekara a hannunka. Wa bulugun nisabi, sannan kuma ta kai matsayin nisabin shi ma kadhab, kaman dai ne da muke magana yanzu akan zinariya. Shine kadhab. Naka ne kuɗin nan ya shekara a hannunka, sannan kuma ya kai nisabi. To shi kuma azurfa ya ake mata? Yace wa nisabuha khamsun awaqin. Shi zinariya a ce ta kai matsayin da za a ce ta kai nisabi shine samu auqiya guda biyar. Me auqiya guda biyar? Yace wahiya mi'ata dirhamin. A ce yanzu kuɗin nan naka na azurfa ai dirhami 200 ne. Mi'ata akalla ba mi'ata dirhamin, dirhami 200 ne. In kana da azurfa dirhamin ta ya kai 200 ne, to kenan kuma ta shekara a hannunka, to kawai nisabi ya kama ka. Shi kuma nawa zaka ba da? Yace wal wajibu fiha, kuma abin da zaka ba da cikin wannan wajibin shi ma rubu'ul ushr kadhab, shi ma dai ɗaya bisa uku, ɗaya bisa hudun ushuri ne zaka ba da. Ba shine kamar kota kenan ba, ɗaya bisa hudun ushuri shi zaka ba da. Me wannan ake usiya na ushurin nan na azurfa? Yace fa fi mi'atai dirhamin khamsatu darahim, da ya ce faqat ma. Yace cikin dirhami 200 da aka ce ya kai nisabin nan, kawai zaka zo ka ƙirga sai ka ce da dirhami 5 sai ka ba da. An gane? Domin dirhami 5 shine ɗaya bisa hudun kwata ɗin 200. An gane? In an samu guda biyar haka za ka samu. Ka cire 200 misali. A 200 nan sai ka zo misali nan ka cire 20, ka cire 20 nan gurin. Ko? Ba an samu 40 kenan ba? Nan 20, nan 20. An samu ana neman kuma nan 20, nan 20, ko an sami nawa kenan? An sami 40 ko? To in ka zo cikin 40 ɗin kuma sai a ce ɗauko ushiri. Nawa ne ushirin nan? Ba shi 10 za ka ɗauko ba? To sai a ce kuma ka bayar nisful ushirin nan. Me za ka ɗauko kuma? Biyar kenan za ka ɗauko. An gane? To shi ma shi kamar wancan zinari ne. Wa ma zada fa bi hisabihi. Shi ma abin da ya ƙaru nan sama ne misali. Ka samu kana da azurfa ko abin nan dirhami 225. 225. Dama shi ma 200 ga nawa ke da shi za ka ba da. To sauran 25 fa shi ma sai a buga a buga nawa za a cirewa cikin 25 a samo mashi rubu'ul usr ɗin shi. Shi ma sai a buga sai a ciro maka abin sai ka ba da shi. An gane? In kuran shi misali da azurfa naka ya kai ai kana da azurfa 2000 ne waye, to kaga ba magana wannan ake ba. Kawai sai ka zo ka buga divide by 40 sai ka ba da kashi ɗaya. An gane? Dan ba magana matakin nisabi ake ba ko matakin akalla bayan nisabi, a kai naka nan akasar ne bayan nisabi. Mun gane wannan ko? Ta ce man malaka qistan min adh-dhahab lam yablugh an-nisaba. Yanzu ashe misali mutum kuma sai zo sai mallaki zinariya wani abu, shine qistan, wani abu na rabo kaɗan cikin zinariya. In an haɗa shi gashi nan dai bai kai nisabi ba. Meye nisabin zinariya? Bai kai dirhami 20 ba. An gane? Misali a ce yana da dirhami 8 ne ko 7 ne, wani abu dai haka, bai kai nisabi ba. Wa akhar min filda, sannan kuma yana da wani rabon shi ma wani kis misali wani kashi kuma daban kuɗin shi ne na mallaka shi ne, amma kuma nan kuma azurfa ne. Lam yablughu ko nisaba, shi ma din kuma bai kai azurfa, bai kai dirhami abin nan dirhami 200 ba. Wancan dinari 20 ka kumanta, wannan kuma dirhami na azurfa dirhami 200. To yanzu bai kai ba, yana da kila a ce yana da ko dirhami 150 da wani abu. Wancan kuma gashi dinarinsa shi kuma 18 ko wani abu haka da bai kai 20 ba, ko 17 ko 15 bai kai 20 ba. In an ware su kowannen su na caka nan shi kadai bai kai nisabi ba. Amma kuma sa'an da aka shine dukkan sun mallaka mutum ɗaya ne. An gane? Zinarin nashi ne amma bai kai nisabi ba. Azurfan mata shi ce amma bata kai nisabi ba.
An gane? Yace to jama'a kuma to sai ya haɗa su wuri guda. Dan kawai buƙatar ma shine a samu tamlika ɗin da kuma kaiwa shekara. Sun kai shekara amma naka ne, kuma yanzu mulkin naka ne. Sai dai kawai wannan kasan in an ware kowanne bai kai irin inda ake magana ba, amma kuma dukkan sun an yadda kuɗi ne an musu zakka, kuma yanzu mallakan mutum ɗaya ne. To kawai sai ya haɗa guda biyun, sai a kamo hancin wannan, a kamo hancin nan, a haɗa. Cewa wani kawai ya mallaki nisabi. An gane? Shine jama'a kuma ma'an, sai haɗa su gabaki ɗaya da dinarin nan da azurfan nan. Kawai sai a tsaya a lissafa dinarin shi guda nawa ne, guda kaza ne. In za a buga shi nawa kenan za a samu? Ai kaza za a samu. Nawa ne nisful ushur na wannan kaza din? Ashe kaza ne. A to yanzu azurfan, a haɗo azurfan da zinarin a gwada a gani za su iya kaiwa nisabin ɗayan su in an haɗa. To za su kai, to sai ya fidda zakka. An gane? Na kawai wannan san ka ne kawai na da za mu gashi a gaba za mu gani. Fa idza balaga nisaban, in an hada su biyan misali guri guda, an kamo hancin dinari, an kamo hancin azurfa, an hada guri guda, sun kai nisabi, sun kai kimar nisabi, zakka ya huma, sai ya tsaftace su gaba ɗayan su guda biyu ma'an, bi ma'ana duka. Yace kullum bi hisabihi. Kuma in za a yi zakka shine cikin sun dukan sun kowane gwargwadon me ya kamata a cire mai za a cire mishi. Zinarin sannan guda 17 ne ko guda 17 misali, kawai sai a buga a cikin 17 ɗin nan mai rubul ushi nashi nan, sai a ciro wannan da wannan gwargwadon nashin nan, sai a buga gani me ya kamata a ciro. In an ciro wannan gurin nashi, za a hada da wannan azurfar da aka ciro nan gurin, sai a ce sun kai nisabi. An gane? To sai a cire kowannensa na azurfa cikin azurfa, na zinariya cikin zinariya, amma dai kiman sun kun san yana yau a samu misali kuma ai zada ko zada na kuma kalla au kasira. Ina yawan sa yanzu an hada su gaba ɗaya, in an hada gaba ɗaya da azurfar da zinarin sun fi ƙarfin zinari 20, dinari 20, sun kai dinari 25 saboda yawan wannan azurfa ɗin misali. An gane? To kawai sai a buga, sai a cire kowanne, a cire mishi gwargwadon kimar da yake da shi a cikinsa. An gane? Yace wannan haka fa ake yi, haka ake irin wannan zakka in ta kama, lima ruwiya ko? Haka ne? Lima rawa ko lima ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam damma dhahaba ila al-fidda. Da an samu rayuwar manzo Allah da kanshi da zo magana akan haka zakan nan, ya hada kan zinariya da azurfa. Yace ina kuɗin wane, ba naka ba ne ba, da nawa ne wannan, nawa ne wannan, aka hada musu aka lissafi aka cire. Shine damma wal fidda ila zahab, ya abun nan zinariya da azurfa da fidda da azurfa ɗinta, wal fidda ila zahab. Sannan kuma wannan yau aka samu azurfan tafi yawa, aka ɗauko zinariya aka jingina jikinta. Kowanne ana iya jingina wannan jikin wannan, haka ne damma bi ma'ana laffa. An gane? Shine ila zahab. Wa akhraja zakata anhuma, sannan kuma yanzu dukan su biyun ya hada misali da shi kawai a cire cikin zinarin ba. Ya sha ina san azurfan da yawa, ce to a bar masa azurfan a cire. A'a, duka biyun aka cire, wannan gwargwadon sa, wannan ma gwargwadon sa, aka cire abin da ke ciki. Yace kama annahu yujzi'u ikhraj ihda naqdayn an al-akar, kamar yadda in an zo misali in akwai buƙata ta gitta, yana isa, ya halatta in an yi din yayi daidai, bi ma'ana yujzi, in yana halatta yana yiwa in an yi an yi daidai, shine bi ma'ana yujzi. In an fidda kuɗin zakat daga ɗayan kuɗin, misali zan yi tafiya, ina son tafiya da dinari domin ban san tafiya kuɗi da nauyi da yawa, a cire zakkan nan cikin azurfa, sai a cire ma cikin azurfa. Ko kuma a ce ba ina buƙatar canji, ni ɗan kasuwa ne, a ajiye mu azurfa, a cire zakkan nan cikin dinari, sai a cire ma cikin dinarin nan. An gane? Yace fa man wajaba alaihi dinarun jaza lahu ikraji asharata darahima. Wanda za a ce misali yanzu ga zakata kai, an zo an lissafa, an lissafa, yanzu ma zai ba da ai dinari ko dinari ɗaya zai ba da, dinarun bi ma'ana a ce kuɗin sun kai matsayin za a ba da dinari ɗaya. To tunda dinari ɗaya zai iya badawa, kuma dama yana da kuɗinsa zinari da azurfa, to jaza ikhraji ko asharata dirahim, to sai a fidda dirhami 10 maimakon dinarin nan guda ɗaya daga cikin fidda na azurfan shi. An gane? Kenan an ba mashi mai kauri kauri, kamar sai yanzu a ce kana da kuɗi, kana da dala, hard currency kake da shi, kana da euro, kana da pound sterling, kana da dala, ko kuma kana da naira, kuma shi a zo a haɗa a lissafa gaba ɗaya, kuma an lissafa kuma kayi gaskiya, kowanne an san yawansa. To don Allah abu da a cire a cikin naira mana, ana iya cire maka a naira ɗin.
Ne ya halatta. Ko sai a abin da kawai a cire daga euro ɗin. Ana cire maka euro ɗin, ya halatta. An gane? Ya ce wal akasu ko yasuhu zalika, sannan haka ɗin ma akasin. Me akasi? Muka ce za ka ba da dinari 1, aka ce a to an sha azurfa 10 ko dirhami 10 ka misali. Yanzu ya kuma halatta dirhamin 10 za a ba da, ka ce a shi maka azurfa abin nan, dirhami 10 za a ba da, ce a shi abin nan dinari 1, shi ma a sauhu ɗayan bi ma'ana ya inganta. Yace kama annal awraq al maliyya al yawm tuzakka zakat an naqdain, kamar din da ke faruwa yanzu. Da wannan takaddun kuɗin namu ne yanzu da ake su misali, ana musu zakka irin zakka kuɗin da ake yi irin wancan kuɗin na naqdain, bi ma'ana zinariya da azurfa. An gane? Shi ma ana zakka. Me ake ba da shi ma shine rubul ushr ake badawa, rubul ushr ake badawa. Ba shine ake buga kullum a babin zakka ba. Me ya rubul da ake sai, nawa ne rubul ushr na dinari yanzu da ake bugawa, sannan sai a samu lissafi. To yanzu ya koma ai da ana sayawa da dala kaza ne. To shikenan sai a buga maka da dalan ka. Sannan kuma dala nawa ake sayan da naira, sai kuma naira dala yanzu tana kaza ne, to kuma sai a buga maka da naira ka. Shine muka samu ana cewa yanzu misali gashi nisabin mu ya kai, nisabin zakka na yanzu ya kai naira miliyan 17 da wani abu. An gane? Yace wannan fi hin anna arsal al-awraq ladal hukumat ko tatakawwanu min dhahabin wal fidda ma'an. Sannan kuma aka amanta a halin yanzu misali, ai in ana harkar cinikayya tsakanin manyan ƙasashe, ana magana akan in za a yi bonds misali, ai suna abu suna akan maganar zinarin su da kuma azurfar su. To a ɗauka kuma hukuma ta yarda da wannan ɗin, haka ake yi. Amma tunda yanzu a zo ana ta yawo da zinari, ana yawo da azurfa, ana ko ina farin da jakunkuna da karafa da abin nan, wannan zai wahal da mutane. Ba su ne aka yi takardun ba. Yanzu ma misali abin ya wuce matsayin ya fi ƙarfin takardu, ba takardun ake yawo da su ba. Yanzu dukkan mu nan kowane mu bankin shi na a jihun shi, an kuma numbers kawai, figures ake amfani da shi. Ka yarda ba ka da wani shakka, ba mai zargin ka, ba za a ce maka kai wawa ba ne ba. In kana bin mutum naira miliyan 1 ya turo maka ɗigo, ya turo maka number one, ya sa maka zero zero guda shida a baya, ka ce a ya baka naira miliyan ɗayanka. Ai ba za a ci mishi wawa ne. Kenan kuɗin namu suna canzawa, suna komawa wani abu daban. To nan gaba Allah shi ke da zamani, ba a san yadda abin zai koma ba. Wala Allah kawai cinikin zai kuma cikin khayal ne. Yanzu misali ba muna riƙe da kati ba ne ba. To kila za a kai wani matsayi katin ma ya zama ƙauyanci, kana yawo da leda ko wani kaza a cikin jihunka. Kawai za ka zo ka shafa ka buga iska ne kawai, just into air, ka buga kawai, za a ba kuɗin ne kamata ka buga. Kuma kowane maki misali inda za ka abin nan, wani shi ka ɗan bugi arewa, wani ka ɗan gabas, wani haka dai, kowa zai ba kuɗin shi. Kana bugawa kawai sai sha ga abin a cikin air. Sai ka sa dotting code ɗinka, kai kaza kaza kaza, kai tarzan shi ka tura abin kuma. Kuma shi in kai haka ka share, ka share, ka tura abinka. Kuma in wani zo bayan ka ya buga, ya buga, ba zai fito ba. Za ka kai wannan matsayin. Haka duniya tana ci gaba ne kawai. Nan gaba yawo da komai inda ba nan bodin musulmi ba, za a ce nan gaba yanzu sutura ma wannan tufafi wannan ana yin wanda za a ce ka zama invisible. Taguwa wannan a sa ka sa taguwan ka ɓace ma kowa, kuma kana gurin kana zaune ana kallon, amma ba mai ganin ka. Kawai taguwa ka sanya ka zauna abinka. Ai ka ƙyale kanuzin ya kai inda ya kai mana. Na'am, sai mene? Aha. Yace akwai urud min urud tijara, urud bi ma'ana kaman kadarori. Mun kadara ne misali kamar mai sai da mota ne, ko mai sai da kwano ne, ko mai sai da wannan ne urud na tijara ne. Wahiya ko imma mudara, wannan harkar kasuwancin na babin kayayyakin tijara kasuwancin nan, ko dai abu ne kullum ana kaiwa ana komowa, bi ma'ana mudara. Ka je ka so kaya a shago, shagon nan ka ga yayi ƙasa, ka ƙara ɗiba, ka je ka so ƙara zubawa, shine mudara. Ana yi constantly abin nan continuously, daily abin nan kullum kullum haka nan. Aw muhtakira, ko kuma kawai abu ne dama ka san amfanin sa, kai a nan ka ƙware, za ka saya ne ka aje sai sanda buƙatar shi ta taso, shine ihtikar mutakira. Misali yanzu a ce mutum ya san magina suna irin wannan yanzu, Ai an san dai misali rodi bai cikin abin da ke da matsala a babin haramcin sayan abu a ɓoye. Rodi misali bai ciki, siminti baya ciki. Ka ce kawai zamanin zamani ya zo, ga nan siminti ya zama banza, mutane suna ana ta kaza kaza. Sai ka tsaya ka yi calculation naka da kyau, tunaninka na kasuwa, ka ce bari kawai a nan da wata kaza rodi zai tashi. Da faɗi sai ka kwashe kuɗin, sai ka sai rodi, sai ka tara abunka. Ka kai ihtikari kenan, ka sai rodi ka aje, shine kuɗinka. To nan gaba in abin ya zo za ka saida, sai ka saida. Shine ka ihtikari. Amma mudara shine yanzu ka so wannan, so kuma za ka saida mishi, za kuma an jima ka so wani, wani ma sai ka saida mishi. Wannan mudara kenan, kana bin kullum yau da kullum kana jujjuyawa. To idan haka din ne ce fa in kana mudara qawwamaha bil nuqud. Ka gane? Bil nuqudi ra'as kulli haulin. Idan an ce wannan ka misali gashi nan yau kake sai ba ka saida ne ka karo, ka saida ka karo, to yanzu kuma gashi deadline ɗinka na zakka ya zo. Misali gobe za ka yi zakkarka. Gashi kuma kana da kaya a shago, kuma kana da kuɗi a hannunka. To sai ka kimar wannan kayan shagon naka gaba ɗaya, ka haɗa su da kuɗin da ke hannunka gaba ɗaya, sai ka ce ina da kaza. An gane? Ba wai kana kima akan yanda za ka saida ba ne, domin kuma kasuwar gobe sai Allah. Za ka yi kima akan yanda ka sayo ne, kai kaza ka sayo shi, to yanzu kaza kake da shi. Tabbas tabbacin kaza naka ne. In an samu ya faɗi, wannan kuma dama ɗan kasuwa ya samu, zai samu asara. In kuma ka samu ya tashi, dama dan riba kake yi. Amma dai nawa ka so? Kaza ne. To yanzu za ka yi zakka, nawa gare ka? Kuma ina da kaza ne. To sai ka haɗa su gaba ɗaya ka lissafa, sai ka fidda kuɗin zakka. An gane? In mudara ne bi ma'ana. Ko fa in balagat nisaban, idan ka haɗa su gaba ɗaya misali da kuɗin da ke hannunka da wannan kayan da ke cikin shagon naka ka gani kuma sun kai matsayin nisabi. In ta kai, aw lam tablugh walakin ladayka nuqudun ukra, ko kuma wannan kuɗin da kuɗin shagon nan da kuɗin da ke hannun yanzu an haɗa su gaba ɗaya ba su kai nisabi ba, amma kuma aina da wasu kuɗin haka misali a gurin wane gairu banda wannan kuɗin da ake magana yanzu. To haka ya ce zakkaha binisko da ko binisbati sunaini wa nisfin fil mi'a. To sai ka zo sai kai wannan zakka naka misali ka sai ka yi shi, sai ka fidda 2.5 cikin 100. Me 2.5 cikin 100? Misali a ce naira 25, an gane, a cikin 100, naira 25 cikin 100, an gane? Misali idan naira, me nisabin ne kan shine ka buga za ka san shi, za ka samu shine kamar 1 over 40 din shi za ka samu. An gane? Bisnani wani sun da misali ba wai 20 ba, biyu kawai, kamar naira 2 da kwabo 50 misali cikin 100, naira 2 da kwabo 50 cikin 100 shi za ka bar, shi ne nufin abin nan ɗin shi, 1 over 40 za ka samu. Wa in kana muhtakira, in ko abin nan ya zama kawai ajin ne ka misali rodin ne ko simintin ka siya ka aje abin ka ka ɓoye, ka san za a nema, shine muhtakira, ka aje abin ka ne. To shi wannan yana yi wa yaushe ne za a saya? Wata 6 ne, shekara 1 ne, shekara 2 ne, shekara 3 ne, kawai based on your calculation ne yaushe za ka ci wannan riba in ka tashi saidawa. To in ka saida wannan kayan, ce zakaha yawma yabiha li sanatin wahida. To kawai tunda haga adalci irin na musulunci, kaga ai misali ka kwashe kuɗin gaba ɗaya ka sai rodi ka ajiye, wannan kuɗin ba a juya shi, baya ƙaruwa shekara 1, shekara 2, shekara 3, sannan ka fidda ka saida. Za ce to abin da za shi ne cikin an maka adalci, shekara ɗaya biyun nan da suka wuce baka saida ba, ai da kuɗin ka ne ko kuma kuɗin sun kai nisabi. Sai a to yanzu ne da ke sai yanzu ka saida, to kai zakka shi a shekara guda, sai ke zakkan shekara guda kawai. An gane? Sauƙi irin na musulunci. Dan shi misali za a bi haka nan kullum kana sa, to ai za a samu kuma kuɗin zakkan za ta biyo ba, tana ci, tana ci, tana ci, har ma ta cinye maka riban naka. Sai a bari kawai sai ran da ka saida, to iya yawan kuɗin kuma gaba ɗayan sun sai ka haɗa ka zakka su shekara guda. An gane? Ya shi haka za ka yi walau makasata a awaman inda, ko da abin nan sun kai shekara da shekaru baka saida ba, amma kawai da ma ka saya ne dan kayan kasuwanci ne, kuma shekara shekaru baka saida ba. An gane?
Shine yantaziru biha ghala al-asar, yana jiran misali sai abu ya tsada ya tsada misali tukunna. Misali kamar masu harkar plot nan, kana iya sai plot kai da shekara 20 ko shekara 10, 20 misali baka saida ba. To wannan shekara ran da ka saida kuma ranar kuɗin gaba ɗaya sai ka lissafa a kuɗin lissafin zakka sai ka ba da. Domin ai uruda ne mudakkira, kayan ne ka saya kuma ka ajiye. An gane? Shi sanya wato kullum da a ce za mu yi makan mu adalci, kullum za a samu waye zai zakka. Kullum za a samu mai zakka, domin kullum akwai mai nisabi. Kullum akwai wanda ya cimma manufarsa. Akwai wanda dama burin shi yau ya cika, yau ya saida. Kullum za a samu wannan. Amma matsalar shine sai mutum ya ce a kawai ai yanzu na saya kuma hana sai wani ma ba dai kawai ina dan saida na abun nan kaza kaza. Shi dan na zuga shi na tafiya na tafiya sai kuma ya ƙara sayan wani. Haka zai tafiya kila ma ba zai zakka ba. Wallahi muna da matsala ba karama ba. Domin zakkan nan fa in mutum bai yi ba yana da matsala. Domin za a tashi tashin alƙiyama mutum ana mai lalas lalas da wuta. An san lalas ko? Bi ma'ana kamar a ce mutum ya zo yana zuwa wurin masu bayanism ɗin nan a ce to a sanya iron wannan na guga shi za a ɗauko sai ya yi ja a rinka ɗora mishi a baya ana ce ana mai masajin ne. Wannan kan masajin ne? To in kana jin wanda za a yi masajin na lahira shine wanda ya ci ya hana ya ci zakka, ya ki ba da zakka. An gane? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sannan a ce musu me? Hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum takanizun. Domin asalin arziki yalwa ce Allah ya sanya a bayan ƙasa. Kawai an bi abin ta hannunka ne dan wani ya samu wani kai ma ƙara daraja. Amma kan sai ka kama ka riƙe na wannan ma ka hana shi, domin na wannan nan haƙƙin Allah ce ka ba kuma baka ba shi ba. Kai ma Allah ba zai baka ba. Wallahi. Kuma da ce wannan abin da ke faɗa ƙasar nan, a ce wani na da trillion kaza, wani na da billion kaza, inda a ce duk lissafin na gaskiya ne, kuma musulmi ne mutanen, su ne kansu adalci, za a samu zakka da yawa. Za a samu da yawa. Dan mutum ya ce yana da trillion 2, trillion 3 gashi nan suna ta yawa abin su ana kallo. Wannan cikin shadda wando yana trillion. To Allah ya wuce mana gaba, Allah ya tsare mana kan. To wannan na biyar ko? Ya ce addiyun, shin zakka tana hawa kan bashi ko ba ta hawa? Shine daini. Kan za ka samu kana bin mutum bashi, kuma gashi lokacin lissafin ka yayi kana lissafa kuɗinka, ka ce ai kuma kaza ma na gurin wane. To shi za mu gani wani irin bashin ne za a ce ka haɗa da shi, wanne ne ba za ka haɗa da shi ba. An gane? Yace man kana lahu ala ahadin dainun, duk wanda ke da wani kuɗi da yake bin wani daban, wani mutum. Wa kana yaqdiru ala al-husul alayhi, sannan kuma shi wannan kuɗin da kake bin wani ɗin nan gashi nan ka tabbatar kuɗin kana bin shi kuma bai maka musu ba, kuma in kana sa abunka nan zaka samu abunka. Shine yaqdiru ala husul alayhi mata sha'a, duk sanda kake son ka ansa kuɗin ka zaka anshi abunka. To wannan kuɗin wajaba alaihi an yudammahu ko ila ma indahu min nuqudin aw urudin wa yuzakkiyahu. To wannan kuɗin ya zama, wannan bashin da kake bi din ya zama wajibi, wajibinka ne. Bashi kake bi, in kana son gobe wani da je biya kuɗin, za ce wani Allah tura mu kuɗin nan, zai tura maka abunka. An gane? Ko ya zai samu wani ya rage, amma zai tura maka abunka, kai ka san zai biya ka bashin ka. To kuma gashi goben za ka yi zakka, to za ka haɗa da wannan bashin ka lissafa da shi cikin kuɗinka ne, shi ma ka yi mai zakka. Dan ai kuɗinka ne, kai ne kawai baka ansa ba, dan baka tashi ansa ba. An gane? Shine mata hala alaihi alhawl, duk sanda shekaran zakkan kai zagayo zaka zo kai wannan zakkan. Ba fa wai hala alaihi alhawl magana kan bashin ba ne ba. A'a, kai kan mai kuɗin ake magana. Lokacin zakakka yayi, shekara ta zagayo, zaka zakakka, ka lissafa sauran kuɗinka da sauran kadarorinka, kuma ka tuna bashi kaza ma na gurin wane. To shi ma zaka ɗauko wannan bashin da ka tabbatar da zai iya biyan ka, zai biya ka in kana buƙata a biya ka, za a biya ka, shi ma ka lissafa haɗa da shi zakka. Yace wa in lam yakul lahu nuqudun, idan kuma bai da wani kuɗi daban suwa adain in ba wannan bashin ba. Wa kana dain ya bulugu nisab, suna kuma bashin yana bin kuɗin da yawa sun kai nisabi, shi kanshi bashin. Zakka zalika, sai zakka da abin da ke hannun shi. Ce kuɗin da ke hannuna na wurin su kaɗai ne suka rage bani kuɗi a hannuna.
Amma kuma ai kuɗin za a ba da zakka, kuɗin zakarsa kaza ne, to kawai sai ya ɗauki zakka kazan sai ya ba da na kuɗin shi, dan ya san zai anshi wancan kuɗin nashi. An gane? Sannan shi wa man kana lahu daynun ala mu'sirin laysa lahu ala al-isqo istizdaduhu, wanda kuma ya ƙarshen sa'a yana bin bashi, amma yana bin wanda ya tabbatar da bai da shi. Mu'sirin ne bin shi yana, amma kuma gaskiya gashi ina bin shi bashi, amma gashi shi ma da ganin shi ma abin tausayi ne, ya zama mu'sir, ya yi broke ko ta bakin gawi ya faɗa kwata misali. To shi wannan laysa lahu isaqo istizdaduhu matashi ban matashi misali, ba zai iya ansa kuɗin nan kawai da sanda yake so ya ansa ba, dan wanda kuɗin ke hannun shi ma bai da shi. An gane? Da shi wannan zakkahu yawma yaqbiduhu li'amin wahidin, yau zai biya bai biya ba, sai baɗi bai biya baɗin ba, sai baɗi wacan bai biya ba, bayan shekara 5, 6, 7, 10 ya ce to malam ga kuɗin ka Allah hore ni. To in kana ansa wannan kuɗin kawai sai kai divide by 40, sai ka cire sai ka ba da, sai ka dawo ka cigaba da harkar ka. Shi ma shekara ɗaya za ka yi. Me ya sanya? Domin ai kuɗin suna hannu, kuɗin ka ne, mallakin ka ne, amma suna hannun wani, ba amfanin ka ba ne. Kuma wala Allah ma rance ka bashi, kuma da kun san asalin rance a shari'a shine taimako ne, shi sanya aka hana ruwa kuɗi da ruwa, domin asalin abun ana yi domin neman yardar Allah ne. Misali kai ne kake da kuɗinka, yanzu kana da surplus na kuɗi, ga buƙatan ka ga buƙatan duk kuma ka yi, amma ga wani abu ya rage. Sannan ga ɗan uwanka musulmi shi kuma buƙata ta taso mai, amma kuma bai da kuɗin. Ya ce ah, to shi kenan bari in baka rancen kuɗi na. In ka ɗauko wannan kuɗin ka bashi rance, ka bashi ibada kake yi. An gane? Ibada kake yi. Da haka nan aka hana ka ƙara mashi wani abu na kuɗin ruwa ran da zai dawo maka da shi. Domin wannan in between da kuɗin suke hannun shi nan ana ta sa maka lada, ana sa maka lada, ana sa maka lada. An gane? Shi sanya in aka ce to kuma yanzu an biya ka kuɗin bayan shekaru da shekaru, shekaran zakka nawa za ka yi? Kawai zakka shekara ɗaya za ka yi. An gane? Na? To wannan ma wani matsalolin da ke cikin harkoki na mazahib shine matsalolin. Amma yanzu misali bari mu gwada kanmu haka yanzu, mu gwada kanmu misali. Kasan suna cewa ne abin da ake ɗaukowa shine abin da zaka biya ɗin nan, abin da ake saye a wancan zamanin zai iya sai maka shi yanzu. Misali ka ba shi rancen naira miliyan 8 shekara 10 da suka wuce. Ko? Miliyan 8 ɗin nan shekara 10 da suka wuce zai iya sayi mishi, zai sayi gida, ya yi kaza kaza, ya meye meye meye. Yanzu idan ya baka wannan miliyan 8 ɗin, za ka iya sayan gida irin wannan gidan da ya saya? An gane? To yanzu misali kuma idan ka zo ka ce misali miliyan 8 nake bin ko, a yanzu kuɗin in dai haka ne gaskiyar magana, wannan gidan naka nawa za a sayar shi? Zai kai miliyan 25. A to kenan sai ka biya ni 25. Misali, kai kuma yanzu kana an san 25 ɗin a matsayin wanda ya natsu, wanda ya ce ya gamsu bai takura ma ɗan uwan shi ba. Misali ji ɗinka a jika. Ka gane me ke son shi? To wannan abin zai fassara maka ya kamata ka yi. In ji ɗinka a jika zai gaya maka cewar eh ba ya bani kawai da mai 25 ina sai ya biya ni akai ai zai can kaza kaza. To sai ya ce jama'a ya suke kallon ka. Mai tausayi. Misali ko menene? An sai dubu miliyan 8 ne, wani Allah ya ga miliyan 8 ɗinka, ka ansa, Allah sa musu albarka. Ba shi kenan ba? Domin shi aka yi al'ismu ma haka fi nafs wa taraddada fi sadr wa karihita an yattali alayka nas. Dole aka bashi labarin cewar kaga mutumin yana bin shi naira miliyan 8 fa, amma yanzu ya samu kuɗin zai biya shi, ya ce sai ya bashi miliyan 28. Saboda ai shi abin da ya saya ɗin nan yanzu ya kai 28. Kowa ya zai kalle ka. To wannan dai shine abin nan. Amma wasu suna bugawa da haka da cewa kawai ai za a kalli me abin da saya shine zai biya ka misali. An gane? To da mun zo sun wurin tsayawa ko? Ina ne saura kaɗan, ina za mu tsaya ne saura kaɗan? Mun zo tsaya mu tsaya ko? Aha, ya ce zakahu yawma qablahu ko li'amin wahidin walau madat alaihi iddatu sanawatin. Ko.
Da a ce misali wannan bashin da ka an so hannun mutumin da bai da shi, ba za mu ce misali mai taurin bashi ba, a'a, bai da shi. An ce mu'sirin ne. An san waye muyassarin ko? Muyassar wanda Allah ya hore mishi. Wannan kuma mu'sirin ne wanda aka dan takura mai, aka dan ja mishi wando, ba a bashi kuɗin ba, a saka mai jiki ba. To gurin shi ne yanzu ka an so bashin bayan shekaru, to kawai sai ka yi zakkan shekara ɗaya. Allah ya tsare mu ne imani. Allah shi gafarta mana sai kan na shida insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نعم. Kace tambaya ne? To alhamdulillah. Na wa ki tambaya? Na. A me yasa ka saya? A shine abin hawan shi ma kuɗi kake nema da shi? A to duk abin da ka sani kana da shi, in dai kayan neman kuɗi ne, to kawai na cikin kuɗi ne. Ka gane? In dai kayan neman kuɗi ne, ina cikin kuɗi ne. Misali, me bambanci tsakanin wanda ya zo ya so laptop ya sanya yara suna shiga suna biya suna kaza, da wanda ya zo sanya tuma abin nan, ya zo ya sanya alawa da kaza kaza a shago, yara suna sai suna fita? Akwai bambanci ne? Duk kayan kuɗi ne, kasuwanci ne. Na? A'a, ba na hawa ba ne, shi ma mashin ɗin na kuɗi ne, aikin kuɗi ke shi ma. Shi ma abin da ke kuɗin kuɗi ke nema da mashin ɗin. Na? Eh. Eh. Suka tsaye da shi, eh. Eh. Ta kwashe kuɗin gaba ɗaya. Lokaci na zuwa insha Allah. Kuma za a dawo sai an kawo kanshin, sai an koma bi mana ai ba a waye ba ne. Da san misali kamar shekara 30 a baya a Najeriya da wadawa ke da ATM. Mutum nawa ke da shi? Akwai su. Sai dai ba su da yawa. Akwai mai gidana, Allah ya gafarta duka wata masu sun san shi nan gurin. Ana ce mishi Alhaji Bakon Tagora. Allah ya gafarta mishi. Attajiri ne sosai, mai gidana ne. Na san jama'a da yawa suke tafiya aikin hajji da umara ƙarƙashin shi lokacin nan. Kuma da yawan su mafiya ma gwamnoni ne. Amma shi ke ɗaukar nauyin su. To tun a lokacin suke cewa in an jefa Makka, in an jefa ba duk abin da kuka ɗauka, a ce kawai kowa ya ɗauki abin da ga dama. Zai ciro ɗan wani abu kawai zai miƙa musu. Eh, lokacin ba a san wani ATM ya yi yawa ko ina ba. Kawai zai ciro ɗan abu kawai sai ya miƙa musu. Fa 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 kawai sai a ce kowa ya tafi abin shi. Amma shekara 30 bayan an ce za a ce kuɗinka suna yawo a jihunka suna kaza kaza, ai ba za mu yarda da wannan. Domin ka je ma banki kana rubuta shek ma ya zama wani ƙauyenci. Suna kanan ka zama analog. Na. Kawai ta ba ka san kai ne. To ka ji abin da ke cewa ko ya ce abin da muke mana ai ya riga ya zo. Akwai inda zaka je yanzu kawai tsayewa kawai zaka kana kawai kyamar ce snapping na kawai sai a ce nawa kake so, kawai sai ka ba kuɗin ka tafi abunka. An riga fa an zo gaskiya, duniya sun kusa tashin duniya nan, sai dai mu bi hankali. Wallahi yau na ga wata ne? Allah sun kusa tashin duniya. Domin ai lissafi ake tafiya, lissafi yana tafiya, da lissafi ya kure ba shi kenan ba. Shine wajimi a shamsu wal qamar, domin kowa bai san inda za shi ba. Rana ta kure inda za ta, ko wata ma ya kure inda za shi, sai me ya sa haɗu wuri guda. To da sun haɗu kawai cikin lissafi ya ƙare. To da an kure lissafi wallahi tashi duniya. Eh? A 600 wannan kai na idan 600 anya haba ma ka ƙyale abin nan kawai. Ka kalli abin fa, al'amarin Allah kawai ba wanda ya sani, ba mai shiga sai shi. Shi yake magana akan cewa yanzu wa inna yawman inda rabbika, ka kalli abin fa, wa inna yawman inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'uddun. Wuni ɗaya ko kwana ɗaya misali, yawman ya ce ko? Kwana ɗaya misali a gurin Allah, to kamar irin lissafin mu ne mu ce shekara 1000. Ɗakin nan yanzu a gurin Allah har yanzu manzo Allah bai shekara 2 ba.
Da tawowa da saƙon shi da ya aiko shi, har yanzu bai shekara 2 ba. Eh, domin nawa ne hijira yanzu? 1400 da wani abu. To har yanzu a gurin Allah, a tawo wanzan Allah da shi manzo Allah ya kawo sako, har yanzu bai shekara 2 ba. To an ce bai kwana 2 musu bai kwana 2 ba. To an ce an ɗeba manzon Allah wata guda. Ya zaka da kanka? Misali Allah ya aiko shi ne ya ce zo yi wata guda, irin wata guda na Allah. Mu har yanzu irin kwana biyun Allah bai kwana 2 ba. Haka nan kawai ku bar al'amarin Allah, Allah ne. Allah ya ba mu ƙara ikon imani da shi. To mun salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shafi mana kurakuran mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أئنا ولا تؤن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وقد حاجاتنا وأنت أعلم بها، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wanda ka ci da ka hana su je aika.